Turo sojojin Amurka na iya kawo wani ci gaba, amma fa ba maganin matsalar gaba ɗaya ba. Bari na warware ta a taƙaice. Na farko, abubuwan alkhairi da hakan zai iya kawowa su ne kamar samun horon zamani da bayanan sirri. Amurka na da ƙwarewa sosai a yaƙi da ta'addanci, musamman wajen amfani da fasaha, drones da kuma bin sawun 'yan ta'adda. Sai kuma a fuska ta biyu, akwai manyan ƙalubale. Baƙin soja ba su san ƙasa da al'umma sosai ba. Matsalar tsaro a Najeriya ta fi ta bindiga, ta shafi al'adu, ƙabilanci, talauci da siyasa. So hatsarin dogaro da waje: idan Najeriya ta dogara da sojojin waje, hakan zai haifar mata da raini daga sauran ƙasashen duniya, har ma da 'yan ta'addan kansu za su rena ƙasar. Tabbas wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci sosai. A matsayina na mai sharhi kan harkokin tsaro, a wata fuska za mu iya cewa eh, ma'ana turo sojojin Amurka na iya kawo wani ci gaba, amma fa ba maganin matsalar gaba ɗaya ba. Bari na warware ta a taƙaice. Na farko, abubuwan alkhairi da hakan zai iya kawowa su ne kamar samun horon zamani da bayanan sirri. Amurka na da ƙwarewa sosai a yaƙi da ta'addanci, musamman wajen amfani da fasaha, drones da kuma bin sawun 'yan ta'adda. Sannan akwai kuma abin nan inganta haɗin gwiwa, zai ƙara ƙarfafa haɗin kai tsakanin Najeriya da ƙasashen waje, musamman a yankin Sahel ta wani ɓangaren. Sannan kuma idan aka yi amfani da bayanan sirri yadda ya dace, ana iya rage hare-hare masu tsanani. Sai kuma a fuska ta biyu, akwai manyan ƙalubale. Baƙin soja ba su san ƙasa da al'umma sosai ba. Matsalar tsaro a Najeriya ta fi ta bindiga, ta shafi al'adu, ƙabilanci, talauci da siyasa. So hatsarin dogaro da waje: idan Najeriya ta dogara da sojojin waje, hakan zai haifar mata da raini daga sauran ƙasashen duniya, har ma da 'yan ta'addan kansu za su rena ƙasar. Saboda duk ran da aka ce 'yan wajen sun fita, to shikenan kuma sai su ci gaba da ta'addancin su. Sannan zai iya tayar da martani daga 'yan ta'adda. Wasu ƙungiyoyi kan yi amfani da wannan a matsayin hujjar ƙara tsananta hare-hare kan fararen hula a wasu lokutan. Sannan abin da zai yi tasiri na gaske idan muka duba shine kamar kawai wadda zai taimaka ya kawo ƙarshen wannan al'amari shine gyaran sojojin Najeriya. Daga ciki kuwa akwai kamar abin nan a gyara musu kayan aiki, sannan jin daɗin su da kuma riƙe su da gaskiya da kuma yi musu adalci. Sannan shigar da al'umma cikin harkokin tsaro, sannan adalci da hukunci mai ƙarfi ga masu aikata laifuffuka. Duk wanda aka kama da laifi ko a cikin gari ko a daji, a yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Idan muka duba abubuwan da kuma muke ga za su magance matsalar daga tushe, ai shine kamar a yaƙi talauci, a yaƙi rashin aikin yi da rashin ilimi, ya zamana an ba da ilimi mai inganci, sannan kuma an samar da al'umma ayyukan yi, sannan kuma an magance talauci. Daga ƙarshe dai, ko in ce a taƙaice, taimakon Amurka na iya zama ƙarin ƙarfi, amma nasarar yaƙi da ta'addanci a Najeriya tana hannun 'yan Najeriya da tsarin mulkinmu. Baƙi na iya taimakawa, amma fa ba za su yi aikinmu ba. Dole mu ne za mu yi wa kanmu abin da ya dace. Sai kuma idan muka wani ɗan ƙari, idan muka duba ta fuskar Sahel, wato da ECOWAS, turo sojojin Amurka zai iya taimakawa, amma da iyaka sosai. Matsalar ta'addanci a Najeriya bata tsaya akan abin nan iyaka ba. 'Yan ta'adda na abin nan na kara kaina tsakanin Najeriya, Nijar, Chadi da Mali. So idan babu cikakken haɗin kai na yankin Sahel, taimakon kowace abin nan ƙasa daban-daban ba zai kai ga cikakkiyar samun nasara ba. ECOWAS ta raunana kamar yadda muka sani a ɓangaren tsaro. Rikicin siyasa da ficewar wasu ƙasashen Sahel irin su Mali, Burkina Faso, Nijar ya karya tsarin haɗin gwiwa. Wannan na rage tasirin duk wani taimako daga waje. Amurka ba za ta iya maye gurbin haɗin kai na yankin ba, za dai ta iya bayar da intelligence, horo da fasaha, amma ba za ta iya gyara rabuwar siyasa da rashin amincewa tsakanin ƙasashen yankin ba. In muka duba kuma kamar darasin Sahel a Mali da Burkina Faso, ko da da taimakon waje, Ta'addanci ya ci gaba saboda rashin haɗin kai, raunin gwamnati da kuma fushin al'umma. Saboda haka idan ECOWAS da ƙasashen Sahel ba su dawo da haɗin kai na gaskiya ba, to taimakon Amurka zai zama wucin gadi ne kawai. Nasara ta gaskiya na buƙatar haɗin kai na yankin gaba ɗaya, sannan ƙarfafa iyakoki, tsaron iyakoki, sannan musayar bayanan sirri da magance tushen matsalar a cikin ƙasashe. Wannan shine zai kawo ƙarshen matsalar, ba maganan nemo gudumawar sojoji daga wata ƙasa ba.